Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Zelensky na Ukraine ya bayyana shakku a kan shirin Amurka na kawo ƙarshen yaƙin ƙasarsa da Rasha. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ci gaba da kwararar makamai cikin Sudan ne ke ƙara ta'azzara yaƙin basasar da ake yi a ƙasar. A Najeriya, a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar katsewar lantarki sakamakon sace manyan wayoyin wuta, yanzu haka gwamnatin ƙasar ta ce ta sata kafa dakaru na musamman domin yaƙi da ɓata garin da ke kawo wannan ɓarna. To ko me wannan tasiri, kowane tasiri wannan zai kawo?
Akwai jihohin da 'yan ta'adda ne da 'yan bindiga suke kai hare-hare kan irin waɗannan tashoshi. Ko mun san cewa 'yan sanda ma sun kasa yaƙar 'yan ta'addan nan, bare a ce za a kai civil defense magance su.
To har wa yau a Najeriya, hukumomi a jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar sun ce sun soma ɗaukar matakan daƙile wata cuta da take damun gonaki a jihar.
Mun tafi mun gani ko mun identifying kowace irin cuta ce. Kuma yanzu haka mun tura malamanmu masu aiki suna can suna yaƙi da wannan cuta ɗin, ana feshin magani.
To can kuma a jihar Kano wani mummunan hadarin tirela aka samu, amma bari mu koma ga Zulaiha Abubakar Kibiya domin karanto cikakkun labaran duniya.
Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya gargaɗi Rasha cewar za ta iya fuskantar takunkumin tattalin arziki idan ta ƙi amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya a Ukraine. Jim kaɗan bayan isarsa birnin Munich don halartar taron tsaro, Mr. Vance ya ce akwai yiwuwar amfani da ƙarfin soji. Shugabannin ƙasashen Turai da dama sun zargi Amurka da amfani da rarrashi wajen shawo kan Rasha.
One of the things that the president and I really believe is that Europe is, of course, a very important ally of the United States.
Mr. Vance ya ce wani abu da shugaban Amurka da ni muka tabbatar shine Turai ƙawa ce mai muhimmanci ga Amurka. Muhimmancin rawar da Jamus mai ƙarfin tattalin arziki za ta taka na daga cikin batutuwan da za mu duba. A wani abu mai kama da martani, ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya ce nan gaba Turai ba ta da ikon ɗaukar matakin soji ba tare da sahalewar Amurka ba. Da farko shugaba Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin a guji barin Ukraine a baya cikin tattaunawar yadda za a kawo ƙarshen yaƙi a ƙasar. Da yake jawabi a taron Munich, ya nemi Turai ta goyi bayan Ukraine don ta kare kanta.
I think that he's preparing the war against NATO countries next year.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky yake cewa ina tunanin yana shirin yadda zai yaƙi ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO a baɗi, to amma za mu hana shi.
We will stop this.
A ranar Laraba, Donald Trump ya wata doguwar tattaunawa da shugaban Rasha Vladimir Putin ta wayar tarho, inda suka taɓo batun cimma zaman lafiya kai tsaye. Firaministan Birtaniya ya tabbatar wa shugaba Zelensky cewar ƙasarsa za ta ci gaba da baiwa Ukraine abin da ya kira ƙwaƙƙwaran goyon baya yayin da take shirin zama memba a ƙungiyar tsaro ta NATO. Keir Starmer ya bayyana matsayinsa, wato bai bayyana matsayinsa game da matakin da Amurka ta ɗauka ba, amma ya jaddada muhimmancin sanya Ukraine a tattaunawar makomar ƙasar. Labaran duniya na zuwa daga sashen Hausa na BBC. Hamas ta fidda sunayen mutane uku da za ta saki ranar Asabar a musayar fursunoni Falasɗinawa. Mutanen sun wato hada da 'yan ƙasashen Rasha da Amurka da kuma Argentina. Da farko ƙungiyar mayaƙan ta ce za ta ɗaga sakin mutanen bayan ta ikirarin yadda Isra'ila ta karya ƙa'idojin tsagaita wuta a Gaza. Amma bayan tattaunawa da masu shiga tsakani a birnin Alkahira da kuma barazanar Isra'ila ta komawa filin daga idan ba a saki mutanen ba kamar yadda aka tsara, Hamas ta amince. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su akwai wani mutum da ke hannun mayaƙan Falasɗinawa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a kawo ƙarshen kwararar makamai a Sudan. Antonio Guterres na jawabi ne a Addis Ababa, inda shugabanni ke halartar taron Ƙungiyar Tarayyar Afirka. Mutane miliyan 2 ne suka rasa mahallansu tun farkon yaƙin da aka kwashe kusan shekaru 2 ana fafatawa.
Wato shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirka Musa Faki ya bayyana rikicin a matsayin tashin hankali mai muni kuma ya nemi a tsagaita wuta. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta nemi a tsagaita wuta yayin azumin Ramadan. An zargi Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan da goyon bayan dakarun RSF, to amma ta ƙaryata zargin. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da ta karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya kuwa, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya gargaɗi Rasha cewa za su kakaba mata takunkumin tattalin arziki idan har ƙasar ta ƙi amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine. Da yake jawabi a wajen taron tabbatar da tsaro a Munich, Mr. Vance ya ce akwai yiwuwar ɗaukar matakin soji a kan Rasha. Yana jawabi ne bayan shugabannin Turai da dama sun zargi Amurka da nuna son rai a cikin rikicin. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Mataimakin shugaban Amurka JD Vance, wanda kuma shine jagoran tawagar ƙasar a taron tsaron na Munich, ya yi waɗannan kalamai ne bayan da shugabannin Tarayyar Turai ke ganin matsayin da Amurka ta bayyana akan hanyar kawo ƙarshen yaƙin tamkar ta sallama wa Rasha Ukraine ne. Bayan martanin na Turai ne Amurka a yanzu ta bullo da wannan siga da ke zaman tamkar wata barazana ga Rasha wadda za ta daɗaɗa shugabannin Turan. To amma duk da wannan barazana ta Amurka da Mr. Vance ya yi, mataimakin shugaban ƙasar ya ƙara nanata cewa dole ne Turai ta ƙara ɗaukar nauyin tsaron kanta da kanta. Akan hakan ne ministan tsaro na Jamus Boris Pistorius ya mayar da martani inda yake cewa a shekarun da ke tafe Turai ba za ta kasance da halin da za ta iya tabbatar da ingantaccen tsaro da zai zama wata barazana ba ba tare da taimakon Amurka ba. Sannan ya kara da cewa shi a fahimtar sama yana ganin tuni ma Amurka ta yi wa wannan taro tasgaro ta hanyar mika kai ga Rasha akan Ukraine.
Das Bedauerliche, das habe ich gestern bereits gesagt, ist, dass die
Ya ce, abin takaicin shine, kamar yadda na ce jiya, gwamnatin Trump a ra'ayina tuni ta cire muhimman batutuwa biyu akan tattaunawar haka kawai. Batutuwan ko su ne zaman Ukraine ya ƙungiyar NATO da kuma batun yadda yankunan ƙasar Ukraine za su iya kasancewa. Ina ganin wannan bai dace ba. Ina ganin wannan kuskure ne.
Das war ein Fehler.
To amma shugaban taron tsaron na Munich Christoph Heusgen ya gaya wa BBC cewa yana fatan shugabannin Turai a shirye suke su bayar da haɗin kai domin a gudu tare a tsira tare. Da yake magana a farkon ganawa da tawagar Jamus a wajen taron na Munich, mataimakin shugaban Amurka ya ce matsayar Amurka akan Turai za ta kasance mai muhimmanci a duk wata tattaunawa da za a yi, kamar yadda sakataren tsaron Amurkan Pete Hegseth ya jaddada. La'akari da kalaman da ke kara kai na tsakanin Turai da Amurka akan Ukraine, ana ganin batu kan makomar Ukraine din shine zai kankane taron tsaron na Munich.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. Yanzu kuma sai Najeriya. Hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutum fiye da 20 a wani mummunan haɗarin mota. Hukumar ta ce wata babbar mota ce ɗauke da mutane fiye da 60 da kaya ta faɗi a daidai gadar Muhammadu Buhari da ke Hotoro, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane tare da jikkata da dama. Haɗurran ababen hawa sun zama tamkar ruwan dare a sassan Najeriya, inda ko a jiya ma a jihar Kano sai da wata tifa ta afka kan wasu mutane. Daga Kanan ga ƙarin bayanin da Zaharuddin Lawan ya aiko mana.
Hukumar ta Road Safety ta ce haɗarin ya auku ne yau da safe, inda wata babbar motar dakon kaya wato trailer makare da mutane da kaya ta yi alkafura a gadar sama da ƙasa ta Hotoro a jihar Kano. Motar ta taso ne daga birnin Maiduguri na jihar Borno, kuma a cewar hukumar ga alama ta nufi kudancin Najeriya ne. CRC Abdullahi Aliyu Labaran shine kakakin hukumar ta Road Safety.
Flyover da take Hotoro, a nan motar ta faɗi kuma ɗauke take da mutane kimanin 71, wanda a cikinsu mutum 48 sun ji raunuka da dama, mutum kusan 23 sun rasu a cikin wannan haɗari da aka faru. Saboda haka abubuwa ne wanda abin alhini, abin da ba a ji daɗinsa ba.
CRC Abdullahi ya ƙara da cewa jami'ansu da sauran jami'an tsaro sun janye babbar motar da ta yi kanga-kanga a hanya.
Wanda a yanzu haka nake maka wannan bayani, an samu sararin wucewar mutane, an clearing ɗin wannan mota da ta cire, an zare ta daga wannan ƙarƙashin gada da ta toshe hanyar, wanda aka samu aka yi a ci gaba da zirga-zirga a wurin. Ala halin ƙalin dai ƙarin bayan da za mu yi shine kamar yadda muke ta ƙoƙarin jan hankalin mutane, musamman muna ta yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a da mutane da suke ta shiga motar ɗaukan kaya da haɗa ta da mutane a ciki.
Al'umma da a guji wannan abubuwan da ke faruwa a duk a gurare daban-daban a sassa namu na nan arewa, wanda in an yi haɗarin yake zama mummuna, wanda yake jawo asarar rayuka da dukiyoyi.
Rahotanni na cewa a bara ma an sha fama da irin waɗannan haɗura a wannan gada da sauran wurare da dama a birnin Kano, inda ɗimbin mutane suka rasa rayukansu. Kuma hukumomi sun alakanta akasarin haɗuran da gudun ganganci, har ma a lokacin ko Marshal Shehu Muhammad, shugaban hukumar kiyaye haɗura ta Road Safety a Najeriya, ya ce za su saka jami'ansu a babbar hanyar da ke fita daga cikin Kano don tabbatar da cewa manyan motoci ba sa ɗaukar mutane da kaya a haɗe. Amma ga alama har yanzu wannan matsala ba ta kau ba. Hukumar ta Road Safety a Kano ta ce suna ci gaba da aikin neman 'yan uwan mamatan da suka rasa rayukansu a haɗarin, sannan waɗanda suka jikkata suna karɓar magani a asibiti. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To gwamnatin Najeriya ta ce za ta kafa wata runduna ta musamman domin kare layuka da cibiyoyin samar da lantarki da ke ƙasar daga ɓata gari da ke lalata su. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Olubunmi Tunji Ojo ya bayyana hakan a yau Juma'a a wata hira da gidan talabijin na Channels, inda ya ce sabbin jami'an za su taimaka wajen samar da cikakken tsaro akan layukan lantarki a sassan ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Katsewar wutar lantarki a Najeriya kusan ya zama ruwan dare, abin da kuma ke ci gaba da yin barazana wajen durƙusar da sana'o'i da sauran ɓangarorin kiwon lafiya da mawalwalar jama'a. Hakan ya sa gwamnatin ƙasar ta bayyana wannan matakin samar da jami'an tsaron waɗanda za su samar da kariya ga na'urorin, ciki har da layukan rarraba wutar lantarkin. Ministan cikin gida na ƙasar Olubunmi Tunji Ojo ya sanar da cewa ɗaukar matakin ya zama wajibi, lura da yadda wasu da ake zargin ɓata gari ne ke ci gaba da mayar da hannu agogo baya a sha'anin wutar lantarki a Najeriya.
We have decided now with Minister of Power to have what we call the Power Rangers. And as I speak
Ni da ministan lantarki mun cimma matsayar samar da wata rundunar tsaro ta musamman da za ta yaƙi masu lalata wutar lantarki. A yanzu da nake maganar nan, ana kan aikin tantance waɗannan jami'an, kuma muna son samar da su ne daga dukkan jihohin ƙasar 36, domin ai babu wata jiha da ba ta da cibiyoyin rarraba wutar lantarki. A yanzu za mu ce komai ya kankama game da soma aikinsu, duk kuwa da dole ne mu tantance kome game da su, ciki kuwa har da ƙwarewarsu da suke da ita da kuma iya abin da suke iya yi da dai sauran abubuwa da dama.
Look at the area of specialization, look at there are a lot of considerations, even physical strength and a lot of things.
To koya masana lamuran tsaro ke kallon wannan mataki da gwamnatin ƙasar ke shirin ɗauka? Barista Audu Bulama Bukarti fitaccen lauya ne kuma mai bincike ne akan sha'anin tsaro.
Duk wani tsari da aka kawo domin magance wannan matsala, to lalle abu ne mai kyau kuma abu ne da ya kamata a yaba. Akwai guraren da ɓata gari ne suke kai wannan hare-hare da ɓarayi domin su sace waɗansu daga dalmomi da ƙarafa da wayoyin da ake amfani da su ko kuma ake da su a waɗannan tashoshi domin su sayar da su. Kaga a irin wannan gurin tsarin da minista ya yi bayani a kai zai iya aiki na wato kai civil defense su kare waɗannan gurare.
Haka kuma masanin tsaron ya ce wasu wuraren da ake sace kayan lantarkin yankuna ne da 'yan bindiga ke da sansanoni, abin da samar da jami'an tsaron da suka dace da kowane wuri zai fi dacewa.
Akwai jihohin da 'yan ta'adda ne da 'yan bindiga suke kai hare-hare kan irin waɗannan tashoshi. Ko mun san cewa 'yan sanda ma sun kasa yaƙar 'yan ta'addan nan, bare a ce za a kai civil defense su magance su. A gyara tsarin ya zama inda civil defense za su iya to su za a kai, inda 'yan sanda ne za su iya su za a kai. Yana buƙatar isassun bayanai, yana kuma buƙatar kayan aiki sosai, kuma zai iya haɗa hadda jirage da jirage marasa matuƙa domin tattara bayanai da kuma isa gurin akan lokaci in an samu matsala. Domin kuwa hanya kaɗai ta magance rashin tsaro a al'umma a kai wa waɗannan mayaƙa ko kuma 'yan ta'adda ko ɓata gari yaƙi har gida a magance su. Gwamnati ta sassauta manufofinta da suka jaza talauci da fatara a ƙasa. Irin wannan matsala ta talauci da fatara da yunwa, to laifuffuka sukan ƙaru, ciki har da kai hare-hare guraren da ake ganin akwai ababen kuɗi domin a sace su a je a sai da su.
A baya-bayan nan dai ana yawan samun tangarɗa da yawan katse wutar lantarki a bisa dalilan da hukumomin Najeriya suka ta'allaka da sace wayoyi da sauran na'urorin samar da wutar lantarki da barayi ke yi. Ko a watan Oktoban shekarar da ta gabata ma sai da wannan matsala ta katse layuka ta shafi yankin arewacin ƙasar gaba ɗaya, lamarin da ya jefa harkokin rayuwa da na tattalin arziki cikin yanayi maras daɗi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To dangane da wani batun mai alaka da wutar lantarkin a Najeriya, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne 'yan Najeriya suka wayi gari kwatsam da ƙarin kuɗin kiran waya da na data da kamfanonin sadarwa suka yi a wani abu da ya janyo cece kuce a tsakanin 'yan ƙasar. Hakan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kukan rashin ingantaccen sabis daga waɗannan kamfanonin sadarwar.
Ba zai yiwu ba a ce ba a samun biyan buƙata wajen samun abin da ya kamata na sadarwa mai kyau, kuma a zo a ce za a ƙara mutane kuɗi. Wannan ba abin da ya kamata ba ne.
Shin nawa ne ƙarin da aka yi? Wani tasiri ƙarin zai yi a rayuwarku?
Ana wahala ko ba su gani ne halan sai dai a ƙara kuɗi. Wato ƙasar nan komai dai a ƙara, talaka ya wahala. Albashin kam nawa ne? Albashin 70,000 yau, 70,000, 70,000 nawa yake? Kuma a 70,000 ɗin ma ba kowa ne ya samu ba.
Kuma wani mataki hukumomi ke ɗauka kan lamarin? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To an jima da yamma ne za mu kawo muku shirin, sai ku aiko da takaitattun sakonninku, wato ra'ayoyinku, kamar yadda aka saba a hanyoyin da kuka saba. To yanzu ƙarfe 3 da minti 16 ne a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu a kan wayoyin salula a duk lokacin da kuke buƙata. To madalla. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kiran a kawo ƙarshen kwararar makamai zuwa Sudan, inda aka yi amanar cewa yaduwar makaman ke ruruta wutar rikicin da ake wato rikicin da ya daidaita ƙasar. Mr. Guterres ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya tana kiran a samar da dala biliyan 6 domin tallafawa miliyoyin fararen hula da yaƙin ya daidaita a ƙasar. Yana magana ne a Addis Ababa, babban birnin Habasha, a wajen taron tallafawa Sudan da aka yi a yau Juma'a. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Mr. Guterres ya kira matsalar jin kai da ake fama da ita a Sudan a matsayin wadda ba a taɓa ganin irinta ba a nahiyar Afirka. Miliyoyin mutane aka tilastawa barin gidajensu tun bayan barkewar fada tsakanin sojojin ƙasar da mayaƙan RSF kusan shekaru 2 da suka gabata, kuma tuni aka ayyana yunwa a wasu sassan ƙasar. Haka kuma an yi kiraye-kirayen tsagaita wuta albarkacin watan azumin Ramadan da za a fara nan da makonni 2 masu zuwa a taron jin kan da aka yi a birnin Addis Ababa. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na cikin ƙasashen da suka yi wannan kira na dakatar da buɗe wuta, kuma tana cikin waɗanda suka shirya taron. Sai dai ana zarginta da samar da makamai ga mayaƙan RSF, wanda wani abu ne da ta musanta. A wani labari kuma, rundunar tsaro ta RSF ta ayyana aniyarta na kafa gwamnati a yankunan da ke ƙarƙashin ikonta. Ta gayyaci 'yan jarida zuwa bikin a ranar Litinin mai zuwa da za a yi a birnin Nairobi domin shaidar rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da gwamnatin zaman lafiya da haɗin kai. Ta ce a cikin waɗanda za su sa hannu akwai 'yan siyasa da ƙungiyoyin farar hula. Tana mai cewa manufar yarjejeniyar ita ce dawo da halattacciyar gwamnati da ragowar mayaka masu tayar da ƙayar baya da ake kira Islamic Movement suka hamɓarar tare da dawo da ƙasar kan tafarkin mulkin dimokuraɗiyya. To sai dai gamayyar ƙungiyoyin farar hula ta ƙasar da ake kira Takadum ta rabu zuwa gida biyu kan saɓanin da aka samu akan ko su marawa wannan yunkuri na RSF baya. Masu adawa da wannan yunkuri dai na ganin hakan zai sa ƙasar ta wargaje tare da tsawaita rikicin. Akasarin yankin Darfur da ke yammacin ƙasar na ƙarƙashin ikon RSF. A ɗayan ɓangaren, sojojin Sudan sun ƙarfafa iko a arewaci da gabashin ƙasar. Wa a makonnin baya-bayan nan ma sun sake kwato da dama daga cikin yankunan da ke tsakiyar Sudan, kuma a halin yanzu suna dannawa domin sake ƙwace Khartoum, babban birnin ƙasar. A makon da gabata ne shugaban sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan ya sanar da aniyarsa ta kafa gwamnatin riko wadda za ta samar da wani tsari da zai kai ga gudanar da zaɓuka.
A gaida Raliya Zubairu. Gwamnatin jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta fara ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile yaduwar wasu cutuka da ke shafar gonaki shinkafa a ƙasar a jihar. Gwamnatin ta ce an gano ɓullar cutukan ne a wasu gonaki da ke ƙaramar hukumar Shanga. Jihar Kebbi ce dai jihar da ta fi kowace noman shinkafa a Najeriya, inda ake noma shinkafar a sassa daban-daban na jihar. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan aikin gona da albarkatun ƙasa na jihar, Malam Shehu Ma'azu, ya yi wa Aisha Aliyu Jafar.
Lallai an samu report zuwa ga mai girma gwamna cewa akwai wata cuta ta shinkafa da ta bulla a wasu gundumomi na Shanga Local Government kamar Dugu da kuma Gebe. To muna samun wannan report, mai girma gwamna ya kira mu kuma ya yi directing ɗin mu kan mu je mu gani. Mun tafi mun gani ko mun identifying kowace irin cuta ce. Kuma yanzu haka mun tura malamai mu masu aiki suna can suna yaƙi da wannan cuta ɗin, ana feshin magani.
Kamar waɗanne cutuka ne aka gano suna addabar waɗannan gonakin?
Eh, to cututtuka guda biyu ne, akwai guda wadda sunanta ana ce mata stem borer. Ita stem borer tsutsa ce, sai kuma rice blast wanda suke ce ma iska. To duka dai cikin ikon Allah mun riga mun yi identifying nasu, kuma gwamnati ta ba da maganinnuka, yanzu haka ana can ana aiki a waɗannan wurare.
Kamar yaya girman gonakin da lamarin ya faru suke?
Eh, to ba duka ƙasa ɗin ce gonakin da ke wurin ne suka taɓu ba. Sashi sashi ne na waɗannan gundumomi ɗin wanda yake kuma mun riga mun identifying nasu, kuma ana can ana aiki a kansu.
Ta yaya hakan zai shafi noman rani a jihar?
Eh, to da yake kin san mu a nan jihar Kebbi muna noman rani, muna noman shinkafa kashi uku. Muna kashi ɗaya a lokacin damana, sannan kashi biyu a lokacin rani. Wannan kashi na farko ne waɗanda sun ka fara yi, wanda muke kira noman safi, wanda yake sun kawo ƙarshen shi. To nan gaba kaɗan ƙarshen wannan watan ne za a fara kashi ɗaya guda ɗin na uku, wanda yake shine gagarumin kashi wanda duka kowace sassa na jihar Kebbi ana yi. So ba zai yi mana wani illa ba sosai bisa ga yadda mun ka sama, domin waɗannan cututtuka cututtuka ne da idan aka yi maganin su suke warkewa. So ko muna kyautata zaton bi iznillahi ta'ala ga matakin da aka ɗauka na gaggawa za a kai ƙarshen su.
Na'am, wato ba za a kai ga samun asara ba kenan?
Eh, gaskiya akwai waɗanda suka riga suka yi hasara ɗin kamin mu gwamnati ta ji labari. To amma dai duk waɗanda muka je muka duba yanzu, waɗanda muka kuma yi ma magani, bi iznillahi ta'ala ba za su yi hasara ba.
Na'am, to akwai wani ɗauki ko tallafi haka da za a ba su, musamman waɗanda suka yi asarar?
Babban ɗauki da wanda yake mun riga mun hara kuma har mun zauna da su waɗannan mutane shine mu fahimtar da su su fahimci cewa waɗannan cututtuka don rashin kawo report da sauri shi yasa ya shaye su, domin su suna ta cewa iska iska iska, ba su taɓa tunanin cewa wai tsutsa ba ce. Sai da muka tafi muka buɗe muka nuna musu tsutsa inda ta je ta taɓa zuciyar wannan shuka, sannan suka yarda cewa a cuta ce. Don haka babban ɗauki da za a yi shine na ilmantarwa wanda yake har mun fara wannan.
Kwamishinan aikin gona da albarkatun ƙasa na jihar Kebbi kenan, Malam Shehu Ma'azu. To hukumomin hana fasakori a Najeriya ta ce hukumar hana fasakori a Najeriya ta ce ta mika wasu makamai da alburusai ga cibiyar daƙile yaduwar ƙanana da manyan makamai ta ƙasar. A lokacin mika makaman a birnin Legas, shugaban hukumar kwastam Bashir Adewale Adeniyi ya ce an kama wasu daga cikin masu shigo da makaman cikin ƙasar, har ma an yanke ma wasu hukunci, yayin da ake ci gaba da shari'ar wasu da ake zargi da aikata irin waɗannan manyan laifuka. Ga ƙarin bayanin da Abdullahi Aliyu Maiwada, jami'in hukumar kwastam ta Najeriya, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Shi babban shugaban hukumar kwastam a Bashir Adewale Adeniyi, a cikin tsarin shi na inganta mu'amala tsakanin hukumai na gwamnati da kuma ragowar ma'aikatu, akwai makamai da aka kama wanda bindigogi ne guda 440 da kuma wa'yansu kayaki wanda ya miƙa ma su ita wannan hukuma ta daƙile shigowar ƙananan makamai wanda suke take babban ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro.
To ya aka yi makaman suka shigo hannunku?
Da kwai makamai da aka kama a shekara ta 2018, da kwai kuma wa'yansu wanda aka kama su a wurare kaɗan-kaɗan haka ba da yawa ba a iyaka ta tudu da sauransu, su ne wanda aka jimmala aka haɗa su aka miƙa musu. In ka tuna a kwanakin baya da muka kama makamai a Port Harcourt a One, Zaka ga a take a nan muka miƙa ma ita wannan hukuma. So su wa'annan dama sun dan jinkiri ne. So yanzu a cikin hubbasa na kyautata mu'amala tsakaninmu na wa'anda suke shi sa aka miƙa musu wa'annan makamai.
To amma me yasa aka miƙa makaman ga ita wannan hukuma?
Saboda ita take da haƙƙin bincike, haƙƙin yin abin da ya kamata a yi da makaman da sauransu duka. So an miƙa musu, za su ci gaba da bincike, su kuma gurfanar da su, duba su ne a kama waɗanda suke da hannu a ciki inda kwai, sannan kuma a gurfanar da su a gaban kotu, yi abin da doka ya tanada akan su wannan makamai. Wannan yunkuri ne na hukumar kwastam na nuna cewa mu ma mu ba da hubbasa, mu ba da gudunmuwanmu wajen hana duk wani abu da za a shigo da shi wanda yake da ƙalubale akan tsaron ƙasar nan. Idan hukumomin gwamnati ba su zo sun haɗu sun yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, tabbas ba za a iya cimma ƙarshen wannan abubuwan ba. So dalilin shine ya zamanto cewa ƙasarmu ta ci gaba, ƙwayoyi da ake shigo da su, makamai da ake shigo da su ba su samu sun shigo ba, sun faɗa a hannun ɓata garin mutane, kuma wayan abubuwa su suke hana mu zaman lafiya.
Abdullahi Aliyu Mai Wada kenan, jami'in hukumar kwastam a Najeriya. Ɗaya daga cikin tsaffin ma'abota rediyo kuma tsohon ɗan jarida ya ce akwai takaici yadda waɗansu 'yan jarida a yanzu ba sa mayar da hankali wajen amfani da harshen Hausa yadda ya dace. Malam Muhammad Umar Muhammad Sabo Wushishi tsohon ma'aikacin rediyo Najeriya Kaduna ne, kuma albarkacin ranar rediyo ta duniya da aka gudanar a jiya, ya kai ziyara zuwa ofishinmu na Abuja inda ya tattauna da abokin aikinmu Haruna Ibrahim Kakangi. Ya dai soma ne da bayani akan yadda rediyo ke tasiri a rayuwar jama'a.
Ba abin da za mu ce ma rediyo ta huskan addini da huskan rayuwar duniya duka. Kai duk wani ma mai hankali ya san bai samu ɗaukaka ba a wannan zamani, don mun zo ne a zamanin mu rediyon ya bullo, kuma da shi muke ta tahiya tun muna Zaɓi Sonka. A idonmu ne aka buɗe rediyon talabijin na Kaduna, kuma ba wanda bai can arzikin rediyo a duniya, wanda duk kaga ya zama an ɗaukaka shi ko an ƙasƙanta shi, to sababin rediyo ne, kuma shi ya ja ma kanshi.
Kusan a gabanku harkar rediyo ta shigo arewacin Najeriya da Najeriya ma baki ɗaya zuwa halin da ake cikin yanzu. Ya za ka kwatanta irin sauye-sauye da aka samu a harkar aikin rediyo a arewacin Najeriya?
Shi harshe ai ba gadon shi ake ba, koyon shi ake yi a kware a yi shi. To yadda ake mayar da juya wasu harsuna ko wasu kalmomi a jirkita mazauninsu, to wannan yana cikin abin da ke damun mu dangane da kishin wannan harshe namu. Ya kamata a koma irin na da. To alal haƙiƙa mawuyaci ne mutum ya magana da Hausa a da a gidan rediyo, kai da kai karatu a ka gyara mashi, domin akwai wani abu da mutane da yawa mun san ba kowa ya san komi ba. Wato duk abin da baka sani ba, baka yi iliminsa ba, to baka iya gane mai kyan shi da mara kyan shi. Bugu ɗaya zaka mishi ko da ko karatun Alkur'ani ne. Don haka muna son masu ɗaukan Hausawa a aiki a harshen Hausa, don Allah su dubi ƙwarewa, tunda akwai ƙwararrun har yanzu suna nan a university da manyan makarantun, wasu kuma sun yi sun gama.
Ɗaya daga cikin shirye-shiryen da ya fito da kai shine na wannan Masu Hikima Sun Ce.
Na'am.
Ko za ka kwatanta mana yadda kake yin shi da kuma kila wani abu da ka faɗa a lokacin wanda kake son ka maimaita mana yanzu mu ji kwatankwacin yadda kake yi?
To, masu hikima sun ce, Assalamu alaikum jama'a, barkamu da saduwa da ku, barkamu kuma da wannan lokaci. Idan aka ce masu hikima, to ana nuhin wasu bayan Allah ne da Allah ya ma baiwa, kuma a ko'ina ana ganin darajarsu ba sai a Najeriya ba.
Malam Mahmud Umar Muhammad Sabo Wushishi kenan, tsohon ɗan jarida a Najeriya. To za ku iya zuwa shafinmu na intanet bbchausa.com domin karanta labarin da muka wallafa yanzu haka a shafin namu, a shafin da muke kawo muku labaran kai tsaye. Babban labari a shafin na cewa gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya sun ce za su kafa rundunar tsaron haɗin gwiwa. Akwai makala ta yankunan da Rasha ta mamaye a Ukraine tun bayan ƙaddamar da samame. Akwai Hamas ta bayyana sunayen Isra'ilawa uku da za ta saki a gobe Asabar. Me yasa aka samar da tudun mun tsira ga 'yan fashin daji a Zamfara? Wannan ma labari ne da za ku iya zuwa domin karantawa.
Sai ƙasashen da aka haramtawa bikin ranar masoya ta duniya, wato Valentine. To, duka duka a ƙarshen shirin kenan. A gaida Raliya Zubairu da Fato Muhammad Badamasi Abdulkadir Muktar ke fatan mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.